الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, shugabanni da muke tare da su, manya-manyan malamai da limammai, mahalarta maza da mata, musamman waɗannan ɗalibai waɗanda muka haɗu domin taya su murna wannan baiwa da Allah ya ba su ta har da wani abu na littafin Allah. Ina gabatar da sallama ga kowa da kowa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya halartar da mu a wannan makaranta domin taya su murna bisa ga wannan nasara wadda aka samu. Ko shakka babu, kamar yadda ɗan uwa Malam Jamilu Ahmad Gusau ya gabatar da bayani akan abin da ya shafi sha'anin ilimi da matsayin ilimi, to abin da fa za a dibawa, duk wanda kaga ya samu wani kaso na ilimi, ya samu wani rabo na ilimi, to ya same shi ne ta hanyar karantarwar malami. Malami ne ya karantar da shi. Da malamai ba su yi karantarwa ba, da gaba ɗaya ba mu san komai ba. Dukkan munan, kowannen munan, akwai lokacin da babbaƙon Alƙur'anin ma bai sani ba, sai da aka zo aka kokkoya mashi har ya iya ƙyargar baƙin, ya zo ya iya sa wasulla, ya zo ya iya tayarwa. Amma duka wannan, 'yan uwa, aikin malamai ne, ba a sayowa. Ban sani ba ko nan Wanke akwai inda aka sai da ilimi. To kaga ba sayowa ne aka yi ba. Wa innamal ilmu bit ta'allum, shi ilimi sai an koye shi. To wannan wa duka aiki ne na malamai. Ashe ko malamai masu karantarwa manyan mutane ne, mutane ne waɗanda ya kamata a girmama. Duk wani farin ciki da za a samu na sha'anin karatu, to ƙoƙarin malamai ne. Gab da ina magana in hito ɗin nan, na hito da farin ciki domin wasu daga cikin 'ya'yana, guda ta zo ce man jiya Allah ya taimake ta an yi mata bita kammala har da Alƙur'ani mai girma, su kuma guda biyu sun kammala hizib 30 30. Amma wannan ƙoƙari ne na malamai. To wani abin mamaki, 'yan uwa, ni dai na yi ta halartar walimomin saukar karatu wurare daban-daban, tun daga nan cikin jiha har wasu jihohi. Ban taɓa jin inda an ka je walimar saukar karatu ba, shugaban makaranta ko wani daga cikin shugabannin makaranta ya miƙe ya ce, "Ina roƙo ga mahalarta a gyara man gidana ko a sai mani mashin ko mota." Abinda za su ce a gyara menene? Makaranta. Makaranta za a ce a kawo taimako a gyara makaranta. Makarantar nan kuma nan ne za a yi karatu, kuma su sun yadda za su iya ba da karatun nan in sun samu, in ba su samu ba. Domin kullum abin da muka gode ma Allah game da sha'anin malamai, wa hal sami'tum minhumul idraba? Shin kun ji malaman Alkur'ani da na allo da na zaure sun yajin aiki? Kun taba ji malamai su gaji su ce, "Kai, mun dai yajin aiki"? Kowa na a ta gidan malam wani mai ya kori yara, wannan ya kora, malamin zaure ya naɗe. Ba ku taɓa ji ba. Komi wuya, komi ɗaci, za su yi tsaye bisa ga aikin nan. Amma su abin da suka buƙata ga al'umma, to a zo a taimaka wajen a gyara makarantar nan.
Ko wani lokaci su jawo hankalin uwaye cewa su kula da alhukan makarantar nan, abubuwan da aka tsarawa cewa a ba da kaza, a ba da kaza, wannan addinin ne ya yarda da a yi haka. To a nan kenan yan uwa, game da sha'anin taimaka ma addini, ko da Allah bai kira ba cewa a taimaka ma addini, ga hankali kai ka san muhimmin al'amari ne ka taimaki addininka. An halicce ka don bauta ma Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
To kila alarama ba ma sai mun ta jawo. Malam Jamilu ya gabatar da wa'azi wanda inda an ban Malam Jamilu, kun ji nukuda da za mu gangara har a wuce, har ashe har lokacin sallah ya a tashi aje abin nan. To abin da za mu jawo hankali nan, Allah bai halicce mu ba sai don ibada. Ashe ko a ce ana neman gudunmawa a gyara wurin da za a bauta ma Allah. Jama'a, in an gina aji, littafin wa za a karanta a cikin aji? Littafin wa za a karanta? Kai co, wallahi inda ina da kuɗi sai in ce a ce ni zan gina waɗanda azuzuwa guda biyu, wallahi duk a huta. Saboda jama'a, iza ma tabnu adama in qada amaluhu illa min salasin. In ɗan adama ya mutu, duk aikin shi ya yanke sai ta hanya uku. Ciki akwai sadaqatun jariya. Wannan ɗaya ne za a kai maka lada. Cikin hanyoyin da za a kai maka lada akwai sadaka mai gudana. Sadaka mai gudana ba kamar masallaci, makaranta. Ka gina ka bar wurin da za a zauna a ce Bismillahir rahmanir rahim. Ka ban makaranta, in ka gina aji wanda ba a raba gado da shi, shi ba raba a gado za a yi da shi ba. A lokacin da aka gabatar da wannan korafi, ina ta kallon mu, amma nakan ji Malam Yakubu ya faɗi da waya, ina ta kallon mu cewa don dai ba mu fata kada Allah ya kaddarta a ce an wace nan ba a samu yadda za a gina azuzuwa guda biyu ba. To amma jin ga waɗanda suka halarto, ana na ana ta halarto. To da baya baya sai ni ji ga ɗan majalisa shi ma ya halarto. To ai shi kenan insha Allah. Don ina ta kallo shi kenan, har ina ƙoƙarin ce in ji wa da wa da wa a wurin nan. To irin wannan al'amari jama'a, abu ne na kowa da kowa ya yi, kowa da kowa ya taimaka. Wanda an ka samu wannan makaranta da irin wannan himma da irin wannan ƙoƙari, abubuwan ɗaya da aka koya ma ɗalibai suka zo suka karantar, ya nuna malaman nan tsaye suke. To me yasa ba za a share ma wannan makaranta hawaye ba, azuzuwan nan biyu a samu a gina su? Abin mai sauƙi ne. Ko kana yanzu akwai kwanan ga wasu azuzuwa guda uku da a gare mu, mun kai mun rihe duk tsawon damanan ga mun rihe su, amma dai ba mu samu sa tagogi ba, ba mu samu sa ba, ba mu samu sa ƙohohi ba da sauransu. Amma rannan wata mata kawai a makarantar mata ta yi dalilin faɗa ma wani, shi wannan kawai sai ya gaya ma wani. Nan take sai aka zo aka kammala, aka sa ƙohohi, aka sa. Asalin makarantar na waɗannan azuzuwa guda uku, wata ɓoye Allah ce da za ta koma ga Allah ta yi wasiya cikin sulusinta a gina mata makaranta mai azuzuwa uku da ofis guda. Bisa ga wannan ne yanzu an ka zo an ka gina waɗannan. Saboda shi aikin alkhairi ba kai ba, in ma kana da wanda za ka jawo ka ce to lalle ko ga wani al'amari na alkhairi, addalu ala alkhairi ka fa'ili. Don haka abin da ɗaya zan kiran mu a nan, duk sanda an ka ce irin wannan, to kowa zai iya ƙoƙari, mai rilwa da yawa da wanda a ƙasa. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda an ka kuntata ma shi kaɗan a gare shi, to shi ma dai ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Don haka irin nan mu mu yi iya ƙoƙari a matsayin taro nan, kowa me yaka iya yi, alƙawali na haƙiƙa. Sannan mi mutum yaka iya bayarwa nan Menene zai iya aikowa da shi? Wa zai je ya gaya ma wani? A zo a samu waɗannan azuzuwa, a je a gina ma wannan makaranta domin ta samu ci gaba. Taimakon addini abu ne wanda ake da tsananin buƙata. Waɗannan kalmomi gaskiya su ne zan jawo hankalinmu a kan wannan al'amari wanda ya shahi sha'anin wannan makaranta. Muna roƙo ga Allah ya taimaka mana, ya yi mana muwafaƙa a ga cewa wannan manufa wadda muke so a cimma, da izinin Allah ya zama cewa an cimmata, ta cewa an samu gina wayannan azuzuwa guda biyu. Ba zan ce ni in buɗe don na yi karambani in ce ni almajiri in ce, amma dai ba laihi ba ne in ce a matsayin gudunmawar mu'assasa Abdullahi bin Fodiyo, insha Allah za a ɗan samu, za ta ba da gudunmawar ₦5,000 ta hannun Mala Yakubu. Ni ma zan ba da gudunmawar ₦5,000. Gudunmawar mu'assasa za a karɓa, amma tawa gudunmawa sai wancan wata, ƙarshen wancan wata in ya zo, insha Allah ta hannun ɗaya daga cikin Allah ya so za mu bayan Allah ya mana muwafaka, Allah sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi.